Sunana Abubakar Muhammadu Mai Duka, kuma ni na jagoranci direction de campagne ta jihar Tawa gaba ɗaya da a sunan Mamman Usman. Mu a gare mu babu sakamako, saboda nan da ni jagoranci zaɓe a sunan Alhaji Mamman Usman, candidat na biɗa shugabancin ƙasa. Zaɓe wanda an kai Tawa ko wanda aka cewa an yi, ba a yi shi ba ko kaɗan, saboda fiye da kashi, fiye da rabi cikin ƙasar Tawa ba a yi zaɓe ba. Abin da yasa ba a yi zaɓe ba, saboda yara ta yi a wuyan hukuma mai shirya zaɓe. Duk biro inda ake zaɓe ya kamata a ce sun kawo hukuma wadda za ta kiyayewa wadda al'umma za ta zaɓe yadda ya kamata. Wannan ba a yi shi ba. Bakin inda suka tsaya bakin cikin gari, or cikin gari ba a da matsalolin da akwai cikin daji. Nan abin da ya shahi Azawa, duk délégué mu da muka kai, président da secrétaire, da inda motar CENI ta hita bakin gari, tare ta aka yi da bindigogi, a ɗauki akwatin da a zo wuri guda a cika, a ce maka ko ka sa hannu ko ga bindiga. To ga wannan lokaci ko bai yiwuwa wanda a cikin daji bai ma san inda shike ba, kuma ya ce ba zai sa hannu ga takarda ba.
Kuna da shaida akan wannan zargin?
Shaida, shaida hiyamma da shaida. Na farko dai shi kan kai ne président na CENI régional. Mun haɗa mai, mun sha kira na, ya ce mu zani yi mai message duk inda aka samu matsala, kuma mun haɗa mai. Sannan kuma ya ce ya sa Abala, ya ce ya sa police. Police ba ta zuwa daji. Mun yi bincike, police ba ta je daji. Police bakin inda ta tsaya dama cikin gari, cikin garin Abala kana. Kenan da muka faɗa mai abin da ya kamata da wuri a ta CENI local, ya kamata a ce inda muka faɗi da aksoshin da muka faɗi, tunda har axe akwai da numéro de vote mun bada, ya kamata a ce CENI ta tashi ta tahi ta diba abin da ke faruwa. Aka dawo da marece, mutane dole aka sa su suka sa hannu ga takardar. Muna da PV wanda mutum guda ya cika su, da an dibi rubutu an san na mutum guda na. Sannan muna da PV wanda bureau de vote, tsakanin bureau de vote biyu misali, akwai wajen kilo 80 cikin ƙauyukan. To yaushe na mutum guda zai cika waɗannan PV in ba wuri guda na aka zo aka ajiye su, ƙarƙashin itace na aka zo? Kuna ganin su da bindigogin su, ai ana gode, ai mun samu waɗanda suka samu kura suka ɗauki hotuna. Kuma mutanenmu da suka dawo mun shurare su, kuma an kai su wajen huissier an saurare su. Don abubuwa ne waɗanda a tabbat abin da an kai. Don haka nan zaɓe wanda an kai arin gizo na, kuma shi a matsayin na président na CENI da muka kai ƙara, ya kamata a ce wuraren nan sakamakon na an dakanta shi har a yi bincike.
To zuwa yanzu wani matakai kuka ɗauka akan wannan?
A matakai ai ba wani abu na ba. Kaga yanzu ma Mamman Usman ai ya faɗi shine a shugaban ƙasa, saboda ai aka yi lissahi sakamako wanda aka yi zaɓe na gaskiya, babu shakka Mamman Usman ya ce. Don haka mu a gare Mamman Usman shi a shugaban ƙasa.
Amma kuma wancan ɓangaren sabon shugaban ƙasa wanda hukumar CENI ta tabbatar da alƙaluman kashi 55 bisan 100, ɗan takara Bazoum Muhammad, ya ma yi kira ga shugaba Mamman Usman kan shi kan shi ya ja hankalin sauran 'yan siyasa kan cewa a sa ƙasa gaba, a sa son ƙasa wajen mai da hankali ga zaman lahiya don kauce ma wasu abubuwa wanda siyasa ke iya kawowa. Ya kuka ji da wannan saƙon?
Yau ka san ai na farko ƙasa ba ta tahiya lahiya, ƙasa wadda aka ce ana demokrasiya, a ce an yi zaɓe ba na gaskiya ba, a ce kuma ƙasa ta zamna lahiya, abu na mai wuya. Sannan shi kan kai ne Bazoum, ai mutane sun gani tun ana cikin campagne ya faɗi su za su cin zaɓe, saboda sun tsara nan ne cikin Azawa milice wadda aka ɗauka su ne suka zo, mutanenmu suna nan su ke zo har ruwa suke zuba musu, suna menacer su, kuma da su ake je daji. Dama abu na tsare ne. Kenan wanda ya yi sata bai kamata ma ba saurare ne ma, bai da wani unhwani, bai yiwuwa a ce mutum.
To kuna ganin kamar yanzu dan sakamakon jihar Tawa kawai idan a ce an hidda shi daga cikin lissafi yana iya kawo wani canji ga sakamakon da ake da shi na ƙasa?
Yo, ai wanga da nika ma zance wanda ya shahi Tawa na. An yi haka Maraɗi, an yi haka Zinder, an yi haka Agades. Don ka duk inda aka samu wannan matsaloli an haɗe su, ba wuri guda na ba. Amma na Tawa shi ya yawa. Don haka idan babu wannan sakamako, Bazoum bai da ƙuri'ar da za ta ba shugaban ƙasa, Mamman Usman na gaba gare. Kenan abin da ya kamata in ana son zaman lahiya, shi ka san abu wanda an na mutum bisa kan gaskiya shi ne ya kamata a ba. Kuma wanga abu mun san da shi, sun tsara shi, don haka ba mu jiran wani abu daga CENI. Mu wannan comportement na mutanen CENI bai ba mu mamaki ba.
To malamai duka shi dai zaɓe duk yadda aka yi tsakanin mutum biyu, wani zai zamanto mai galaba, wani kuma ya ɗauki haƙuri. Ba ku ganin cewa ko a wannan karon ƙaddara akan ku ne ta faɗa?
Eh, ka san hankuri ana ɗauka shi in an kai abu bisa kan gaskiya.
Amma in ba a yi abu bisa kan gaskiya ba, bai zam dole kai haƙuri ba. Don haka in ma wani tashin hankali ya faru cikin ƙasa, su a umma alba'isa wannan tashin hankali.
Me ƙarin bayan da kai da shi a ƙarshen wannan firai?
Ƙarin bayani na sai in ɗauka maka misali kama departa commune in Bambai, commune ɗin Afalla, abinda muka kai délégué 232 wannan wajen. Ita nan ne Afalla président ce. Mutanen mu sun zo parce que formation da sahi aka ce za a fara. Mutanen mu suka zo suka game kai can da mutanen 'yan tarayya, suka sa mutane suka ce a so riga sun ɗauki mutane. Yaushe na za a cewa candidat biyu kuma a ce waɗanda za su jagorancin bureau de vote ya zamanto don nan mutum gudana? Bambai da aka yi, SG na commune na Bambai, kuma kowa san dan tarayya na, shi ya ba da sunaye da sunan mu. An kawo mutane, na kire président NCD, hatta shi ya zo can ya iske problem ɗin. Kuma na faɗa mai délégué na Mamman Usman babu wanda ya isa shi ba da su in ba Mamman Usman ba ko kuma waɗanda ke wakilci ɗai. To irin waɗanga abubuwa an yi su cikin ƙasa, ana diban an yi abu na daidai. Don haka babu gaskiya ko misƙalin zaratin. Kenan wanga zaɓe a ƙa'idance a yarda da shi ma ya zamanto rashin lissahi, saboda demokarasiya abin da ta ba da, ku zaɓi waɗanda kuke so su jagorance ku. Kuma al'ummar ƙasar Niger ta zaɓi Mamman Usman, saboda in kun lura campagne wadda an kai na Mamman Usman, babu inda aka hidda kuɗi aka ba da kuɗi. Kuna nan Tawa kun gani, a dawa babu kuɗi da aka ba mutane na kai son canji, kuma mutane ba su yarda da wanga iko ba. An shekara 10 ana iko wanda bai kawo wani abun tasiri ba. Shekara 10 ƙasar Nijar ita ce ta baya. Kenan al'umma na son canji, don haka kuma suka tashi suka zaɓi fi sabilillahi. Kuma ai kaga mu Qur'ani muka sa ko ina, don haka mu babu zancen sata gare mu. Amma su da basu san Allah ba kuma suna ganin ga irin abubuwan da sun kai cikin ƙasa, an handame arzikin ƙasa, an yi abu na asha. Don haka a ci a bari a yi zaɓe na daidai a kada su, matsala ta gare su saboda makomarsu suke dibi. To kuma wannan su ikon Allah na, mu a matsayin mu na musulmi mun tabbatar da babu shakka sai gaskiya ta tabbata.
Allah gwani mamarudin sarkin daga jinka Allah tabaraka Allah jalalu gatan ba kai da ba ka da jawla.
Allah dai.
Yakubu wannan aiki Yakubu dibisu Allah ya za muna nauyi tabara jalla karimun ya za muna.